أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu cikin wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana kuma ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke tare da ni cikin wannan yammaci, ina muku fatan alkhairi, ina roƙon Allah ya datar da ni da ku zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi. Kamar yadda kuka gani na rubuta Baba Nura Aujara, kun fi kowa shirka ne. Wannan raddi ne ko in ce martani ne bisa wani dattijo wanda ya fito yake zagi a masallaci, yake zagi a ɗakin Allah. So da yawa gaskiya in na zo yin magana akan waɗanda suke da furfura ko waɗanda suke da shekaru, nakan yi taka tsantsan saboda kiyaye musu wannan martaba tasu ta furfura. Amma dai ba za mu bar su salakar da al'umma ba, ba za mu bar su su ɓata addini ba. Kuma musamman ma ta yanda suke fitowa da wani irin salo wanda bai kamata a ce irinsu waɗanda suke da shekaru su ringa irin wannan abun ba. Wallahi yara ne ya kamata su ringa yi. Irin zage-zage da hauragiya da hayaniya, wannan aikin yara ne, ba aikin dattijai ba ne. Shi dattijo musamman in yayi karatu kuma zai yi amfani da karatun, to kamata ya a same shi a nitse, kamata ya a same shi ya zamanto kamili. Duk wani abu wanda yara ne suke yi da ihu da hauragiya bai kamata a samu dattijo yana yi ba saboda kiyaye furfuran nan da ta fito masa. Amma dai ba matsala, ku bari mu sa Baba Nura, tunda ya faɗi sai mu auna kuma mu gani shin da gaske ne sun fi zagin da ya yi, ya ce sun fi uban kowa tauhidi. To sai mu duba tauhidin nasu mu gani, sa'annan mu duba tauhidin mu ahlus sunna mu gani shin wani iri ne. Ku tsaya Baba Nura ya fara abin da ya yi na zagi a cikin ɗakin Allah. Tsaya mu ji.
Da izinin Allah, Allah ta'ala, mun fi ubanka tauhidi. Wallahi mun fi uban kowa tauhidi wallahi.
To fa.
Mun fi ubanka tauhidi. Wallahi mun fi uban kowa tauhidi wallahi.
To.
Mun fi ubanka tauhidi. Wallahi mun fi uban kowa tauhidi wallahi. Da izinin Allah, Allah ta'ala, mun fi ubanka tauhidi. Wallahi mun fi uban kowa tauhidi wallahi. Da izinin Allah, Allah ta'ala, mun fi ubanka tauhidi. Wallahi mun fi uban kowa tauhidi wallahi.
To, wallahi wannan abu dai gaskiya bai yi kyau ba, wallahi bai yi kyau ba. Kaga dattijo irin wannan da furfura da rawani aka da babbar riga cikin masallaci yana zagi, to zaka san tabbas akwai matsala a tafiyar, akwai matsala a tafiyar, akwai matsala a tafiyar. Akwai matsala.
To za mu ɗau kalma wacce ya amfani da ita ta sun fi tauhidin, ba na zagin ba, zagi mu ban masa. Zagi mu ban masa, amma mu ɗau kalmar na sun fi kowa tauhidi, to shine za mu tattauna. Ba za mu zagi ba, mu yara ne, amma dai kan ba a koya mana wannan tarbiyyar ba. To mu koma mu gani wani irin tauhidi ne nasu. Ni na yi mamaki ma da ɗan ɗariƙa ya fito, kuma ɗan ɗariƙan na Tijjaniya ya ce sun fi uban kowa tauhidi. Wallahi na yi mamaki. Na yi mamaki da ɗan ɗariƙan ma na Tijjaniya ya fito ya ringa sun fi uban kowa tauhidi, sun kuma fi ubanmu tauhidi. Na rasa ma ya akai har hakan ta faru. Su fa tauhidin su jama'a sai an kulle ƙofa ake yi. Tauhidin su fa su ba a yi a cikin mutane, kuma da kansu suka ce in suka yi a cikin mutane cewa za a yi musu mushrikai. Da kansu gashi cikin Jawahirul Ma'ani, gashi cikin Jawahirul Ma'ani, da kansu suka ce idan suka yi wannan tauhidin nan a gaban jama'a, jama'a za su ce musu zindiƙai. In suka yi wannan tauhidin a gaban jama'a, jama'a za su ce musu kafirai. Da kansu suka faɗi cikin Jawahirul Ma'ani, da kansu suka faɗi, kuma ba sa yin magana kan wannan tauhidin sai sun kulle ƙofa, sai a cikin ɗaki. Shine tauhidin komai Allah. Amma haka Baba Nura ya ce ai sun fi uban kowa tauhidi. Ga irin tauhidin nasu, sai an kulle ƙofa ake yi jama'a, sai an kulle ƙofa ake. Da kansu kuma suka ce abin da yasa suke kulle ƙofa suke yin wannan tauhidi saboda ummumun ji za mu ce musu zindiƙai, za mu ce musu kafirai. Irin wannan tauhidin suka fi mu. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani. Wannan littafin Jawahirul Ma'ani ne, kun gan shi, littafin Jawahirul Ma'ani ne gashi. To a cikin muƙaddima na Jawahirul Ma'ani ga abin da suke cewa dangane da wannan tauhidi nasu. Gashi cikin shafi na 14. Tsaya ka ji abin da suke cewa. Tsaya ka ji abin da suke cewa. Suka ce wai wa kanal Junaidu, Junaidu ya kasance rahimahullahu, Allah ya masa rahama, ya ƙulu kathiran li Shibli, da yawa yakan gaya wa Shibli cewa la tufsha sirrallahi bainal mahjubina. Kada ka bayyana sirrin Allah tsakanin mahjubai. Suka ce wa kana yaqulu, ya kasance ma yana cewa la yanbaghi li faqirin, bai kamata ga wani faƙiri ba, qira'atu kutubit tauhid al-khas, karanta littattafai na tauhidi keɓantacce. Shine wanda Baba Nura Arze ya ce sun fi ubanmu tauhidi. La yanbaghi li faqirin, baya kamata ga wani faƙiri qira'atu kutubit tauhid al-khas, karanta littattafai na tauhidi keɓantacce, illa bainal musaddiqina li ahli at-tariqi wal musallimina lahum, sai dai a tsakankanin waɗanda suke gazgata ma'abota ɗariƙa da kuma masu sallama musu. Su tauhidinsu ba a karanta shi a cikin mutane, sai an ɓuya ake yin wannan tauhidin da suka fi mu. Gashi ma suka ƙara faɗi a gaba, suka ƙara faɗi a gaba, suka ce wai fakanal Junaidu, Junaidu ya kasance rahimahullahu la yatakallamu qattun fi ilmi tauhidi, wai da ɗai baya magana cikin ilimin tauhidi shi Junaidu cikin Jawahirul Ma'ani muqaddima, illa fi qa'ri baitihi, sai a can cikin ƙwaryar gidansa can ɗaka.
Ba'ada an yughlika abwaaba darihi, bayan ya kulle ƙofofin gidan kakaf. Tauhidin su kenan, sai an kulle ƙofofi an shiga can ƙwaryar ɗaka. Wa ya akhuza mafatihaha, sai ya ɗau ƴan mukullayen na gidan duka. Wai haƙuri, an yi kira na ne. Gashi suka ce fakanal Junaidu, Junaidu ya kasance rahimahullahu la yatakallamu qattun fi ilmi tauhidi, da ɗai baya magana cikin ilimin tauhidi irin na su Baba Nura Arzi, illa fi qa'ri baitihi, sai a can cikin ƙwaryar gidansa. Ba'ada an yughlika abwaaba darihi, bayan ya kulle ƙofofin gidan kakaf, sai an shiga ɗaka ake tauhidin irin su Baba Nura da suka fi kowa. Wa ya akhuza mafatihaha, ya ɗau ƴan mukullayen gidan ma ta hata warkihi ya sa a ƙarƙashin cinya. Irin wannan tauhidin suka fi mu su Baba Nura. Wa yaqulu, yana cewa ma atuhibbuna ay yukadhiba an-nasu awliya Allah ta'ala wa khassatahu, shin kuna so mutane ne su ringa ƙaryata waliyan Allah da keɓantattun Allah? Wa yarmunahum, su ringa jifan su bizandaqati wal kufri, da zindiƙanci da kafirci. To irin tauhidin su Baba Nura kenan. Ba a yin sa sai an kulle ƙofofi, ba a yin sa sai a can cikin ƙwaryar gida, saboda sirri ne, sirri ne wannan tauhidi. Dr. Ahmad Al-Azhari ya ce mana daman ya san da yawa daga cikin malaman ɗariƙa, ba mu sani ba ko da Baba Nura a ciki, Baba Nura Arze ba mu sani ba ko yana daga ciki, amma dai Al-Azhari ya ce ya san da yawa daga cikin shehunai suna da aƙida komai Allah ne, suna cewa sirrin Allah ne, ba a gaya wa mai shi. Yace in kuka zauna da mai shi fa zai ce ma komai Allah ne. To ba mu sani ba shin Baba Nura yana ciki ko baya ciki, sai Al-Azhari yayi bayani. Amma dai ya ce ba zai gaya mana wa'annan shehunan ba, yace ya san su da yawa. Yace cikin shehunan da suke cewa komai Allah ne, amma sirrin Allah ne. To gashi wannan ma tauhidi ne cikin Jawahirul Ma'ani, sai an kulle ƙofa, sai an shiga can ƙwaryar gida, an sa ɗan mukulli a ƙarƙashin cinya, saboda kada a gaya wa jama'a su ƙaryata waliyan Allah da keɓantattun Allah, su ce musu zindiƙai kafirai. Wannan cikin Jawahirul Ma'ani kenan. To tabbas Baba Nura kayi gaskiya, kun fi mu tauhidi. Eh, kun fi ubanmu tauhidi, dan mu iyayenmu ba mushrikai ba ne gaskiya. Gaskiya kun fi su tauhidi, irin tauhidi na komai Allah kun fi su. Eh, irin tauhidi na komai Allah kun fi su. Ka dai ji irin tauhidin su Baba Nura, sai an kulle ƙofa, sai a can cikin ƙwaryar gida. Tare da cewa fa ko da za a ce da muridi kada ka je ka buɗe, muridi saboda tarbiyyar da aka yi masa sai ya saba wa Allah fa ba zai saba wa su Baba Nura ba. Sai ya ga ƙimar su Baba Nura bai ga ƙimar Allah ba, saboda abin da aka ce masa ya kasance kamar gawa a gaban mai wanka. Wa min shartil muridi ay yakuna bayna yaday shaykhi kal mayyit bayna yaday al-ghasili. Yana daga cikin sharaɗin muridi ya kasance kamar gawa a gaban mai wanka. Kaga ai gawa a gaban mai wanka ba yanda ta iya da kanta sai yanda aka iya da ita, a juya ta, a karkatar da ita, an gane, a sa mata kaya, a tuɓe mata. To haka ake so ka zamanto a gaban shehu. Amma duk da haka ba a yin maganar tauhidi sai an kulle ƙofofin, shehu ya ɗau ƴan mukullayen ya sa a ƙarƙashin cinya. Kai dai ka san wannan ba tauhidin Allah ba ne. To irin tauhidin su Baba Nura kenan a cikin Jawahirul Ma'ani.
Irin tauhidin su Baba Nura kenan. Sannan sun fito ƙarra sun faɗi irin wannan tauhidin. Shi irin wannan tauhidin sun faɗi shine in kana yi kana yi zaka haɗe da kai da Allah ku zama ɗaya. To wannan shine tauhidi a wajensu. Kuma ba a yin wannan tauhidin sai yayin fana'i, sai yayin da ka ƙare ba kai, ka narke, ka lashe a cikin Allah. Ka lashe, ka shige, ka ƙare cikin Allah. To wannan tauhidin su Baba Nura kenan. Suka ce kuma a yayin fana'i ake yin sa. Sai yayin da ka zamanto ba ka da hankali. An gane, sai yayin da ka zamanto ba ka da hankali, ba ka ji, ba ka gani. In kai zagi ma to a wajensu Allah ne ya yi. Duk rashin mutuncin da za ka yi to Allah ne ya yi. In ka ce kai Allah ne, ba kai kai magana ba, Allah ne ya yi magana. To wannan tauhidin su Baba Nura kenan da suka fi mu. Kuma sun faɗi wannan tauhidin ba a samun sa sai an yi fana'i. Hanyarsa kawai shine fana'i. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani, cikin juz'i na 2 'yan uwa, shafi na 165 gashi. Irin tauhidin suka ce ba a samun sa sai yayin fana'i. Irin wannan tauhidin ga fejin, kaga shafi na 165 gashi. Ga abin da Shehu Tijjani yake cewa bayan ya koro magana sai ya ce wa hadha tauhidu, ya ce wannan tauhidin nasu na 'yan ɗariƙa, ya ce la sabila ilaihi, babu hanya zuwa gare shi ba illa bil fana'i, sai dai da fana'i. Ba hanyar da ake kaiwa a yi wannan tauhidin sai an yi fana'i, in ji Shehu Tijjani. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani shafi na 165 juz'i na 2. Gashi Shehu Tijjani ya ce irin su tauhidin da Baba Nura yake magana sun fi mu sai sun yi fana'i, sun zama ba su da hankali, ba sa ji, ba sa gani, ba su ba ne, Allah ne ya narke a jikinsu. To a wannan lokacin ba komai sai Allah. To wannan ne tauhidin su yake. Gashi Shehu Tijjani kuma ya ce ba a yin sa sai an yi fana'i. Yace wa hada tauhidu, Shehu Tijjani ya ce wannan tauhidin da Baba Nura yake magana sun fi uban kowa yin wannan tauhidi. Shehu Tijjani ya ce la sabila ilaihi. Kaga la sabila ilaihi, babu hanya zuwa ga shi wannan tauhidin illa bil fana'i, sai dai da fana'i, sai ta hanyar fana'i. To wannan tauhidin suka fi mu. Allah ya raba mu da wannan tauhidin Baba Nura. Tauhidin da sai kayi fana'i. Tauhidin da sai kayi fana'i sa'annan zaka yi shi, to Allah ya raba mu da shi. Haka Shehu Ibrahim ya ƙara bayanin wannan tauhidin cikin Firiya da Tafsir. Wannan tauhidin da Baba Nura yake magana sun fi uban kowa yin sa. To tsaya ku ji, tauhidi ne na ƴan wahadatul wujudi, na ƴan komai Allah. Tauhidi ne na ƴan wahadatul wujudi, na ƴan komai Allah. Gashi cikin Firiya da Tafsir Shehu Ibrahim ya faɗi irin tauhidin da Baba Nura yake bayani sun fi uban kowa yi. Gashi cikin Firiya da Tafsir mujalladi na 1 cikin shafi na 222. Gashi abin da Shehu Tijjani ke cewa, yace abin da Shehu Ibrahim ka yake cewa, afwan, Shehu Ibrahim yace wa ma'ana la ilaha illallah inda al'ammati. Gashi cikin Firiya da Tafsir ne, cikin Firiya da Tafsir mujalladi na 1 shafi na 222. Tsaya ka ji irin tawilin su Baba Nura da yake cewa sun fi uban kowa yi. Shehu Ibrahim yace wa ma'ana la ilaha illallah inda al'ammati, yace ma'anan la ilaha illallah a wajen gama gari shine la ma'buda bi haqqin siwa Allah, babu abun bauta da gaskiya in ba Allah ba. Wannan a wajen mu kenan, babu wanda ya cancanta a bautata masa in ba Allah ba. Shehu Ibrahim yace wa ma'ana la ilaha illallah inda muridina, ma'anan la ilaha illallah a wajen muridai, La maqsuda bi haqqin siwa Allah, babu abin nufi da gaskiya in ba Allah ba. Yace li'annahum qasadul hadarata, saboda su din sun nufaci halara ne. Yace idza sadaqu, idan suka yi gaskiya, fi annahum la yaqsuduna ghayra al-hadarati, in ba halara ba ba abin da suke nufi. Yace fahum la maqsuda indahum illa Allah, su babu abin nufi a wajen su sai Allah. To ga tauhidin irin su Baba Nura. Shehu Ibrahim ya ce wa tauhidul wasilina, tauhidin waɗanda suka yi wusuli irin su Baba Nura. Ma'ana la ilaha illallah indahum, ma'anan la ilaha illallah a wajensu, la mawjuda bi haqqin siwa Allah, babu samamme da gaskiya in ba Allah ba, babu kai, kai ka narke, ka shige, ka kare cikin Allah, kai ba kai babu samuwarka. La mawjuda bi haqqin siwa Allah. Yace hum yaquluna, su irin su Baba Nura suna cewa, inji Shehu Ibrahim, la illallah, kaga babu sai Allah, kai ba kai. Da ka yanzu in kace kai Allah ne, ba kai ka faɗi ba, Allah ne ya faɗi. Eh, Allah ne ya faɗi, kai ba kai. To tauhidin da su Baba Nura suka fi mu kenan. La illallah, babu sai Allah. Eh, ba kai ba ni ba kowa sai Allah. A lokacin ma Shehu Ibrahim ya ce in mutum ya ce shi Allah ne, to ba shi ya magana ba, Allah ne ya magana. Mu ji mai shi da murya fa yana shi Allah ne, amma Shehu Ibrahim ya ce ba shi ya magana ba, Allah ne ya yi. Saboda a wannan lokacin tauhidi ne irin na su Baba Nura. Gashi dai cikin fi riyadut tafsir, cikin mujalladi na 1 ɗin, an gane, in ka duba cikin shafi na 221, ga abin da Shehu Ibrahim yake cewa. Yace wa tauhidu khassatil khassati, tauhidin keɓantattun keɓantattu irin su Baba Nura, ya ce an yafnau an anfusihim, shine su ƙare gabarin kawukansu. Yace fa yasma'u at-tauhid, sai su ringa jin tauhidi min al-muwahhadi, daga shi Allah din. Allah din ya ringa magana, kaji mutum da muryarsa yana shi Allah ne, amma ba shi yake magana ba. Kaji mutum yana la ilaha illa ana, la ilaha illa ana, yana cewa babu abin bauta sai ni. Kaji irin su Baba Nura suna babu abin bauta sai ni. Duk da sun yi magana, Shehu Ibrahim ya ce haza, wannan da ya yi magana irin su Baba Nura da suka ce babu abin bauta sai su, duk da mun ji muryarsu, Shehu Ibrahim ya ce haza, wannan da ya ce shi Allah ne, lam ya takallam, ya ce ai shi bai yi magana ba. Ka ce kai Allah ne, amma ya ce baka yi magana ba, in ji Shehu Ibrahim. Ya ce inna ma kharaja tauhidu minhu, ya ce ai kawai tauhidin ne ya fito daga gare shi, shi bai yi magana ba. Waye to yayi magana? Sai Shehu Ibrahim ya ce nataqal haqqu ala lisanihi, Allah ne yayi magana akan harshensa, muka ji ya ce shi Allah ne, Allah, murya Allah aka ji kenan. Yace kama nataqa, kamar yadda Allah yayi magana ala lisani shajarati, akan harshen bishiya, fi haƙƙin Musa, a haƙƙin Annabi Musa. Shehu Ibrahim ya ce Musa, Annabi Musa a ta shajaratan, ya je gindin wata bishiya ne, faqalat, sai bishiyar tace innani ana Allah, wai sai bishiyar tace ni Allah ce. Yanzu kenan Annabi Musa da bishiya yayi magana ba da Allah ba, bishiya ce tace ita Allah ce, inji Shehu Ibrahim. Faqalat, sai bishiyar nan tace innani ana Allah, wai bishiyar tace lalle ni ce Allah. Sai Shehu Ibrahim ya ce in kana alhaqqu, in dai Allah ya zamanto yantiqu, zai yi magana ala lisani shajaratin, akan harshen wata bishiya, to fa an yantiqa, ai yayi magana ala lisani bani adama aula, yayi magana a harshen su Baba Nura, ai shi yafi cancanta, tunda dai zai yi magana a harshen bishiya. To wannan shine irin tauhidin da su Baba Nura suka fi mu. Shine ka zo kana kai Allah ne, duk da muna jin muryarka, kai ba kai kai magana ba. In ji Shehu Ibrahim ya ce Allah ne yayi. Shine kuma cikin Jawahirul Ma'ani suka ce sai sun kulle ƙofa suke yi. To tabbas Baba Nura kun fi mu irin wannan tauhidin. Allah ya raba mu da shirka.
Allah ya raba mu da shirka. Ko ka san shi tauhidin su Baba Nura da Allah da bawa ake narkewa a zama abu ɗaya? Shine tauhidin su Baba Nura, gashi cikin Fi Riyadit Tafsir, da Allah da bawa za a dunkule, a narke, a tunkushe, a zamanto abu ɗaya, a narke da kai da Allah sai ku zama ɗaya. Shine tauhidin su Baba Nura. Gashi cikin Fi Riyadit Tafsir, cikin mujalladi na 4, gashi. Tsaya kuma ku gani cikin shafi na 380, 380, tsaya ku ga irin su tauhidin, irin tauhidin su Baba Nura. 380, ga irin tauhidin su Baba Nura jama'a, 380, gashi cikin Fi Riyadit Tafsir, cikin mujalladi na 4. Tsaya ku ji irin su tauhidin Baba Nura, da kai da Allah ne kuke narkewa ku zama abu ɗaya. Shehu Ibrahim ya ci gaba da magana, ya ce wa adana maratibin zikiri, ya ce mafi ƙasa na matakan zikiri, ya ce zikirul lisani, zikirin harshe. Fa idza istamarra ala dhikri bil lisani wasala ila dhikri ma'a tafakkur bil qalbi. Yace wa idza istamarra ala dhalika wasala ila dhikri ma'a al ghaibati amma siwahu. Wa idza istamarra ala zalika, Shehu Ibrahim ya ce in mutum ya ci gaba da zikiri, ya ci gaba, ya ci gaba akan haka, wasala zai kai ila halatin, zuwa wani hali, yakunu zikiru, zikirin zai kasance, wa zakiru, da bawan da yake yin zikirin, wal mazkuru, da Allahn da ake wa zikirin, wahidan, abu ɗaya. Da kai da Allah kun narke kun zama abu ɗaya. Wannan shine tauhidi a wajen su Baba Nura. Yakunu dhikru wa zakiru wal mazkuru wahidan, da Allah da bawa su zama ɗaya. Shine ai la illallah ɗin, babu sai Allah. Shine ai la mawjuda bi haqqin siwa Allah, la mawjuda bi haqqin siwa Allah. Shine kuma tauhidul wasilina. Tauhidin irin su Baba Nura kenan. Gaskiya kun fi mu tauhidi tabbas, tunda kuna haɗewa da Allah ku zama abu ɗaya. Ni na rasa ma ta yaya ɗan ɗariƙa zai ce wai yafi wani tauhidi. Ta yaya kai da kake ganin cewa Shehu yana fitowa da siffar Allah, bayan Allah kuma yana gaya mana babu wanda ya isa ko zai iya har ya zamanto kamar Allah ko ya siffanti da siffar Allah. Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Amma su Baba Nura suka ce a'a fa, shi Shehu Tijjani dukkanin wata sifa ta Allah ya siffanti da ita. Mu a tauhidinmu na musulunci babu wanda yake siffantuwa da siffar Allah kowaye mai shi, saboda shi Allah walam yakul lahu kufuwan ahad ne, saboda shi Allah laysa kamislihi shay'un ne wa huwa samiul basir. Amma a cikin Jawahirul Ma'ani ba haka ba ne, a tauhidin su Baba Nura ba haka ba ne. A tauhidin su Baba Nura tsaya ku ji yanda Shehu, tsaya ku gani jama'a, a tauhidin su Baba Nura wanda suka fi kowa, suka fi mu, suka fi iyayenmu, tsaya ku ji inda Shehu yake siffantuwa da siffar Allah kaman ma shine Allah ɗin. Kaga dai kafin tashbihi ko kafin ta kamanta abu kaza da abu kaza, to tsaya kaga cikin Jawahirul Ma'ani inda aka kamanta Allah da bawa. Shehu Tijjani aka kamanta shi da Allah, yanda ka san ma shine Allah ɗin, haka suka ce kamar shine Allah ɗin ma, yanda ka san Shehu Tijjani shine Allah saboda tsananin tsabar siffantuwarsa dukkanin siffofi na Allah. Wai amma a haka wa'annan suka ce sun fi kowa tauhidi. To ba matsala, gashi ka san Shehu Tijjani yana fitowa da siffofi na Allah, yakan bayyana da siffofin Allah, gashi cikin Jawahirul Ma'ani, gashi shehune sukan bayyana da siffofin Allah, gashi cikin Jawahirul Ma'ani cikin juz'i na 2, gashi muna nunawa shafi na 153. Tsaya ka ji abin da suke cewa, gashi daga cikin irin abin da suke faɗi. Tsaya ka ji yadda suke siffantuwa da siffar Allah. Suka ce waƙa qauli ba'dihim, kamar Faɗin shashin su sufaye suke cewa yari huskuni alaihim bi izini. Wani sufi ne wai yake iska ki nutsu gare su da izini na. Kaga Annabi Isa duk abin da aka ce yana yi da izinin Allah, to su saboda sun ma fi Annabi Isa, su sun fi annabawa, ga abin da suke cewa da izinin su. Waƙa qauli ba'dihim, kamar faɗin shashin su, yari huskuni alaihim bi izini, yake iska ki nutsu gare su da izini na. Ila ghairi zalika, izuwa wani haka, min aqawilis sadat, na daga zantuka na shugabannin sufaye radiyallahu anhum. Sai ya ce misal hadha qala radiyallahu anhu, ya ce kwatankwacin wannan haka suke faɗi su. Ma'ana zalika, Shehu ya ce ma'anar haka, annallaha, lallai Allah, mallakahumul khilafatal uzma, wai Allah ya halifantar da su, ya mallaka musu babban halifanci. Wastakhlafahumul haqqu ala mamlakatihi, Allah ya halifantar da su akan mulkinsa. Tafwidan amman, irin sallama musu duka yayi mulkin nasa. To shi Allah shi ya je ina? Shi Allah ya je ina da har ya miƙa muku komai? Shine wastakhlafahumul haqq, wai Allah ne ya halifantar da su ala mamlakati, akan mulkinsa. Tafwidan amman, sallama musu na dukkanin komai, duk abin da Allah yake yi suna yi. Shine tsaya ka ji, an ya fa'alu, su aikata, fil mamlakati, cikin mulkin Allah, kullama yuriduna, duk abin da suke so. Kaji fa, Allah ya ba su mulkin su yi duk abin da suke so. Ba nan aka tsaya ba, wa yumallikuhumullahu kalimatat takwini, haka ma Allah yakan mallaka musu kalmar kasantawa, kun fa yakunu, mata qalu li shay'in, duk yayin da suka ce wa wani abu kun, kasance, kana min hinihi, take sai wannan abu ya kasance. Sai Shehu Tijjani ya ce wa haza, wannan da kaji an faɗi fa, min haisu buruzihi bi suratil ilahiyyati, kaji ta ɓangaren bayyanarsa ne da sura Allah. Kun ji fa, wa hadha min haisu buruzihi bi suratil ilahiyyati, wato wannan ta ɓangaren bayyanuwarsa ne da sura ta Allah. Dan Allah wa yake bayyanuwa da sura Allah? Dan Allah. To amma gashi sun ce ai wani yana bayyanuwa da sura ta Allah, wa iyazu billahi. A wani wajen kuma tsaya ka ji inda suka ce Shehu Tijjani kamar shine Allah fa, saboda ya siffanti da dukkanin wata siffa ta Allah. Dukkanin wata sifa ta Allah Shehu Tijjani suka ce ya siffanti da isa, har ya zamanto kamar ma shine Allah fa, kamar shine Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya Baba Nura kun fi mu tauhidi inda irin wannan ne. Mu ba mu ma da irin wannan gaba ɗaya Baba Nura. Wallahi Baba Nura mu irin wannan tauhidin ma Baba Nura ma ba mu da shi, ballantana ma ku fi mu. A ba mu da shi mu. Mu in dai tauhidi ne na komai Allah, na kwatanta Allah da bawa, wala ba mu da shi. Eh tabbas kun fi mu wannan tauhidin Baba Nura. Duk dai da yake cewa na ga yanzu in aka yi muku raddi kuna kai ƙara, in aka yi muku raddi aka warware shubaha da kuke cusawa cikin al'umma kukan kai ƙara. To ni ma ban sani ba ko za a turo min da sammace. Eh ko za a turo min da sammace. Wannan Jawahirul Ma'ani ne gashi. Eh Jawahirul Ma'ani ne, tsaya kaga inda Shehu Tijjani yake kamar Allah, yake siffantuwa da dukkanin siffofi na Allah. Gashi ba ƙarya muke muku ba, juz'i na 1 shafi na 183. To tsaya ku ji inda Shehu Tijjani ke siffantuwa da siffar Allah. Sheikh Ali wa Harazimi ya ce wa ma'ana qauli Sheikh fi salatihi, ma'anar faɗin Shehu cikin addu'arsa Shehu Tijjani, Allahumma alhiqni bi nasabihi. Tsaya ka ji Yace ma'anahu, ma'anarsa, huwa kaunuhu khalifatan anillahi, shine kasancewar Shehu Tijjani halifan Allah fi jami'il mamlakatil ilahiyyati wa bila shududin, cikin dukkanin mulkin Allah ba tare da keɓance wani waje ba. Tsaya ku ji, Shehu Tijjani muttasifan, mai siffantuwa ne shi Shehu Tijjani dame bi jami'i sifatillahi, da dukkanin siffofi na Allah. Jama'a, Shehu Tijjani mai siffantuwa ne da dukkanin siffofi na Allah, wa asma'ihi, mai siffantuwa ne da dukkanin sunayen Allah, hatta saboda tsananin kaiwa mutuƙa ma na siffantuwa da siffofin Allah da sunayen Allah, ka kafa tashbihi ka annahu ainuhu, kamar shine ainihin Allah ɗin ma, kamar shine ainihin Allah ɗin ma. Haka Baba Nura kuka fi mu tauhidi, wani yana kama da Allah bayan Allah ya ce laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. To wannan irin tauhidin ku kenan Baba Nura. Tsaya mu kuma mu ga irin tauhidin mu, tsaya in nuna maka irin tauhidin mu Baba Nura. Wannan abun mu a wajen mu kafirci ne Baba Nura. Amma ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah zai gaya ma Allah baya siffantuwa da wata sifa ta mutum, mutum baya siffantuwa da wata sifa ta Allah. Amma ga aqidan wannan shine al-aqidatul wasitiyya ta Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Bayan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ce alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Dukkanin yabo da jinjina su tabbata ga Allah wannan da ya aiko manzansa da shiriya da addini na gaskiya, liyuzhirahu ala ad-din kullihi, dan ya ɗaukaka shi kan addini duka, wa kafa billahi shahida, Allah ya isa ya zamanto shaida. Wa ashhadu an la ilaha illallah. Ibn Taymiyyah ya ce ina mai shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wahdahu, shi shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya, iqraran bihi, ina mai tabbatar da samuwar Allah, wa tauhidan, ina mai tabbatar da kadaitakar Allah, wa ashhadu, ina mai shaida, anna Muhammadan, lalle annabi Muhammadu, abduhu wa rasuluhu. Ibn Taymiyyah ya ce bawan Allah ne, manzan Allah ne, sallallahu alaihi, Allah kayi salati ga annabi, wa ala alihi, da kuma iyalansa, wa sa'abihi, da kuma sahabbansa, wa sallama tasliman mazida, Allah kai daɗin tsira dai daɗi, inji Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ce amma ba'du, amma bayan haka, fa hadha i'tiqadul firqatin najiyatil mansurati ila qiyamis sa'a. Yace wannan shine ƙuduri na tawaga marabauciya a taimako har zuwa ranar alkiyama, Ahlus sunnati wal jama'a, sune Ahlus sunna wal jama'a. Ibn Taymiyyah ya ce wa huwa al imanu billah, shine imani da Allah, aqidan mu kenan, wa mala'ikatihi, imani da mala'ikun Allah, wa kutubihi, imani da littattafan Allah, wa rusulihi, imani da manzannin Allah, wal ba'si ba'da al mauti, imani da tashi bayan mutuwa, wal imani bil qadri khairihi wa sharrihi, imani da kaddara alkhairinsa da sharrinsa, inji Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ce wa min al imani billahi, yana daga cikin imani da Allah, al imanu bima wasafa bihi nafsahu, imani da abin da Allah ya siffanta kansa da shi, fi kitabihi, cikin littafinsa. Yana daga cikin imani da Allah kai imani da abin da Allah ya siffanta kansa da shi cikin littafinsa, wa bima wasafahu bihi rasuluhu, haka kuma kai imani da abin da manzon Allah ya siffanta Allah da shi, min ghairi taharifin, ba tare da tawili ba, ba tare da canjawa ba, wala ta'tilin, ko musawa ko inkari, wa min ghairi takyifin, ba tare da kayyafawa ba. Bu za ka ce Allah ya siffanta kansa da kaza kuma ga yanda kazan yake ba, bu za kai ba. Wala tamsilin, haka nan ba tare da kamantawa ba, baka cewa irin na Allah irin na bayi ne, dole za ka yi imani. Ibn Taymiyyah ce bal yu'minuna, bari dai su ahli sunna suna imani bi anna Allah subhana, da cewa Allah tsarkakakke, laysa kamislihi shay'un, babu wani abu irin irinsa, wa huwa as-sami'ul basir, shine mai ji mai gani.
Ibn Taymiyyah ya ce fala yanfuna anhu ma wasafa bihi nafsuhu. Su ahli sunna ba sa korewa Allah abin da ya siffanta kansa da shi. Wala yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, ba sa kuma canja kalmomi gabarin gurarensu. Ma'anar yadu sunansa hannu, ba sa cewa a'a su canja su kai shi wani waje, ba sa haka. Ibn Taymiyyah ya ce sannan kuma wala yulhiduna fi asma'illahi wa ayatihi. Ahli sunna ba sa kutsawa, ba sa ilhadi cikin sunayen Allah da ayoyin Allah, ba sa shishigi su gaya wa Allah wani abu wanda ba shi ya gaya wa kansa ba. Yana daga cikin ilhadi wani abu da aka samu wai waɗansu suka ce wai sunan Allah Maimuna. Wannan ahli sunna ba sa yi, ba sa shishigi, mutuƙar Allah bai faɗi ba, ba sa faɗi. Saboda asma'ullahi ta'ala wa sifatuhu tawqifiyatun la majala lil aqli fiha. Sunayen Allah da siffofin Allah tawqifiyya ne, yanda Allah ya faɗi haka ake faɗi. La majala lil aqli fiha, babu wani fage, babu guri ga hankali da zai kutsa ciki ya ce ai kaza, sai abin da Allah ya faɗi. To ahli sunna ba sa kutsawa cikin sunayen Allah da ayoyin Allah. Ibn Taymiyyah ya ce wala yukayyifuna, ba sa kayyafa Allah su ce ga yanda Allah yake ko ga yanda sifar Allah take, ba sa yi. Sa'annan ya ce wala yumassiluna sifatihi bi sifati khalqihi, kaji wala yumassiluna sifatihi bi sifati khalqihi, ba sa musalta siffofin Allah da siffofin halittarsa. Amma Shehu Tijjani muttasifan bi jami'i sifatillahi wa asma'ihi hatta ka annahu ainuhu. Mu kuma ahlus sunna wala yumassiluna sifati bi sifati khalqihi, ba sa musalta siffofin Allah da siffofin halittarsa, inji Ibn Taymiyyah. Kamar an tambayi Ibn Taymiyyah me yasa, sai ce li'annahu subhanahu, saboda shi Allah tsarkakakke, la samiyya lahu, ai babu mai kama da shi, ballantana a zubbanta shi da wani, wala kufa lahu, ba shi da tsara, ballantana a gwada shi da wani, wala nidda lahu, Allah ba shi da kini. Yace kai wala yuqasu bi khalqihi azza wa jalla. Ibn Taymiyyah ce ba a kiyasta Allah da halittarsa. To kaga wannan shine tauhidi. Amma kuka ce kun fi mu tauhidi, amma Allah yana siffantuwa, ko Shehu Tijjani yana siffantuwa da siffofi na Allah. To wannan shine tauhidin mu, wannan shine naku. Mun bar al'umma su alƙalanci. Tauhidin ku ba a samun sa sai ta hanyar fana'i, kamar yadda Shehu Tijjani ya faɗi, mun nuna wajen. Yace wa hadha tauhidu la sabila ilaihi illa bil fana'i. Wannan tauhidi irin na su Shehu Tijjani, irin na su Nura Arzi, irin na sauran shugabannin ɗariƙa, la sabila ilaihi, babu hanya da take kaiwa zuwa gare shi illa bil fana'i, sai dai da fana'i, sai ka ƙare, ka shige, ka lashe a cikin Allah. Shine kuma tauhidul wasilina, shine la illallah, ba kowa sai Allah. Haka in mutum yayi magana ba shi yayi magana ba, Allah ne yayi. To wannan shine tauhidin su Baba Nura. Kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗa ka a cikin Jawahirur Rasail, yake cewa tsaya mu nuna wajen saboda kada su ce mun musu ƙarya. Tsaya mu nuna wajen. Tsaya mu nuna wajen cikin juz'i na biyu, Jawahirur Rasail shafi na 60. Jawahirur Rasail shafi na 60, Jawahirur Rasail shafi na 60 gashi, tsaya mu nuna wajen. Nan ku ji Jawahirur Rasail gashi, tsaya mu nuna wajen, shafi na 60 juz'i na biyu. Tsaya ka ji abin da Shehu yake faɗi dangane da wannan tauhidin da muka faɗi. Yake cewa wa iza hasala fana'u, idan fana'i ya samu, arafal abdu, sai bawa ya san Allah shay'a illa Allah tabaraka wa ta'ala, ba koma ba kowa ba komai sai Allah. Yace fa hunaka tauhidul khalis, a nan ne tauhidi tsantsa keɓantacce yake, allazi huwa matlabur rijali, wanda shine abin neman su Baba Nura. To wannan shine tauhidin ku a yayin fana'i, sai kowa ya ƙare, kai ka zama Allah. Da kai da Allah kun dunkule.
Kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗi, wasala ila halatin yakunu dhikiru wazakiru wal mazkuru wahidan. Kaga abu uku kenan ya zama ɗaya. Abu uku ya zama ɗaya. To wannan shine tauhidin su Baba Nura. Kaga yanzu sai jama'a su alƙalanci. Mun ɗauko littattafai guda biyu, da namu da naku. Mun nuna namu, al'ummar musulunci sun gani. Mun nuna naku, al'ummar musulunci sun gani, sai su alƙalanci. Shin da gaske ne kun fi uban kowa tauhidi, Baba Nura? Ya mu saka ka ƙara faɗi.
Da izinin Allah, Allah ta'ala, mun fi ubanka tauhidi. Wallahi mun fi uban kowa tauhidi wallahi. Da izinin Allah, Allah ta'ala, mun fi ubanka tauhidi. Wallahi mun fi uban kowa tauhidi wallahi. Da izinin Allah, Allah ta'ala, mun fi ubanka tauhidi.
To kun ga dai tauhidin. Sai ku yi alƙalanci jama'a, za mu sa number waya. Kun ga dai tauhidin. An nuna na kowa, an nuna na kowa, an nuna nasu, an nuna namu. Ai ba faɗi ba ne, hujja ne. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ga tauhidin. Kaji su tauhidin su sai kayi fana'i. A yanayin fana'i ake samun sa. Su wannan tauhidi nasu shine da kai da Allah ku narke ku zama abu ɗaya. Tauhidin su Baba Nura kenan. Allah ya kyauta. Ga number waya nan an sa. Allah ya shirye ku, Allah ya sa ku gane. Fatan mu kenan, Allah ya sa ku gane. Amma dai kam dai akwai matsala gaskiya. Allah akwai matsala, Allah ya shirye ku. Gashi mun nuna tauhidin. Mun nuna tauhidin. Ga tauhidin irin naku, ga irin tauhidin naku. Baba Nura mun nuna, mun nuna naku, mun nuna namu. Kaga jama'a sai su alƙalanci. A naku mutum yana siffantuwa da siffofin Allah ya zamanto kamar shine Allah ɗin ma. Amma kaji a namu ahlus sunna wala yukayyifuna, ba sa kayyafa Allah su faɗi kaifiyar yadda siffar Allah take, ba sa yin haka. Sannan kuma wala yumassiluna sifatihi bi sifati khalqihi, ba sa kamanta siffofin Allah da siffofin halitta, inji Ibn Taymiyyah. Yace li annahu, saboda shi Allah la samiyya lahu, babu mai kama da shi ai, wala kufu lahu, ba shi da tsara, ba shi da sa'a, wala nidda lahu, ba shi da kini. Yace kai wala yuqasu bi khalqihi subhanahu wa ta'ala. Hey, ba a kiyasta Allah da halitta. Amma dai kaji Shehu Tijjani yana siffantuwa da duk siffofin Allah kamar shine ainihin Allah ɗin ma. Amma dai gashi mu a tauhidin ba wanda yake siffantuwa da siffofin Allah. Kuma tauhidin mu shine ayoyin Alƙur'ani suke goyawa baya. Allah ce laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah ce walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ce hal ta'lamu lahu samiyya. Kaga wannan shine tauhidin mu, mun nuna. Amma tauhidin ku da Allah da bawa su dunkule su zama ɗaya, shi yasa ma ba kwa yin sa sai kun kulle ƙofa, kamar yanda Shehu Tijjani ya faɗi cikin muqaddima, ya kaito wata magana ya ce wai Junaidu ya kasance wa kana Junaidu la yatakallamu qattun fi ilmi at-tauhid illa fi qa'ri baitihi. Kaji fa, illa fi qa'ri baitihi. Duk dai da yake ɗaya daga cikin matasan ku ya ce komai Allah kuke cewa. Al-Azhari ya ce komai Allah kuke cewa. Idan kuka zauna a ɗaki, yanda Shehu Tijjani ya faɗi cikin Jawahirul Ma'ani, haka wannan matashin saurayi ya faɗi, ya ce ya san ku shehunai da yawa da kuke da aƙida komai Allah ne. In ka zauna da mai shi a cikin ɗaki sai ce ma fa komai Allah ne, kamar dai yanda yake cikin Jawahirul Ma'ani kuka ce wa kanal Junaidu la yatakallamu qattun fi ilmi tauhidi. Wai Junaidu da dai baya magana cikin ilimin tauhidi illa fi qa'ri baitihi, sai a can cikin ƙwaryar gidansa.
Ba'ada an yughliqa abwaaba darihi, bayan ya kulle ƙofofin gidan kakaf, wa ya akhuza mafatihaha, ya ɗau 'yan mukullayen gidan, ta hata warakihi, ya cusa a ƙarƙashin cinya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa yaqulu, yana ma cewa atuhibbuna ay yukadhiba nasu awliya Allah ta'ala wa khassatahu? Shin kuna so mutane su ringa ƙaryata waliyan Allah ne da ke ɓantattun Allah, wa yarmunahum, har su ringa jifan su bizandaqati wal kufri, da kafirci da zindiƙanci? To gashi wannan saurayi ya ce komai Allah ne.
Ya zauna a gadona ya karanta littattafai na, na ɗauke shi aboki wanda ya san me yake yi a ilimi, shine muka tattauna da shi a sirri, ya ɗauko wa'annan abubuwan ya haɗa ya zo ya saki a media. Wanda misalin da wasu muridai da yawa za su fahimta, akwai da yawa daga cikin 'yan ɗariƙa da suke da aƙidan cewa komai Allah ne, amma suna kallon abin sirrin Allah ne, ba a gaya ma jama'a. Idan suka zauna a ɗaki da wanda ya yarda da su zai gaya musu. Ma'ana in na zauna a ɗaki da wanda ya yarda da ni zai gaya mun cewa tabbas fa komai Allah ne. To idan na zo yanzu a media na ce malam wani aƙidansa komai Allah ne, alhalin na san bai faɗa a cikin jama'a, ni ma dan ya yarda da ni ne ya gaya mun, da Allah ban ci amanarsa ba.
Baka ci amanarsa ba, eh, ka ma
su da yawa, ni na san su, kuma duk mai saurara na ya san yan ɗariƙan da suke da wannan aƙida, amma ba su ga yadda a gaya ma amawa ba. To idan ka je ka ɗauko ka
Gashi cikin Jawahirul Ma'ani ma an faɗi. Eh, sai an kulle ƙofa ake yi. Ai tauhidin naku kenan, komai Allah. Hey, ba Baba Nura, ga tauhidin. Mun karanta cikin Jawahirul Ma'ani, dan gida ya fallasa. Eh, sai an kulle ɗakuna ake. Gaskiya kun fi mu irin wannan tauhidin da Allah da bawa an dunkule an zama abu ɗaya. Kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗi, wasala ila halatin yakunu dhikiru wa zakiru wal mazkuru wahidan, da kai da Allah kun zama ɗaya, shine tauhidin ku. A gaskiya kun fi mu wannan. A wallahi mu ba kafirai ba ne. Wallahi mu ba kafirai ba ne, wallahi. A kun fi mu wannan. Wala mu ba mushrikai ba ne, kun fi mu wannan wallahi. Eh, mu ba kafirai ba ne, kun fi mu wannan gaskiya. Mu ba mushrikai ba ne. Da Allah da bawa su dunkule su zama abu ɗaya a wani addinin? A wani addinin ba dai cikin addinin manzon Allah ba, sai dai cikin addinin shehunai. Eh, kaje ce akwai shehunan da suke da aqida komai Allah.
Wanda na yadda da shi na buɗe masa ɗaki.
Akwai ɗan gidan
ya zauna a ya karanta littattafai na, na ɗauke shi aboki wanda ya san me yake yi a ilimi, shine muka tattauna da shi a sirri, ya ɗauko wa'annan abubuwan ya haɗa ya zo ya saki a media. Wanda misalin da wasu muridai da yawa za su fahimta.
Kun ji fa muridai.
Akwai da yawa daga cikin 'yan ɗariƙa da suke da aƙidan cewa komai Allah ne.
Tauhidin su kenan.
Amma suna kallon abin sirrin Allah ne, ba a gaya ma jama'a. Idan suka zauna a ɗaki da wanda ya yarda da su zai ga zauna a ɗaki da wanda ya yarda da ni zai gaya mun cewa tabbas fa komai Allah ne. To idan na zo yanzu a media na ce malam wani aƙidansa komai Allah ne, alhalin na san bai faɗa a cikin jama'a, ni ma dan ya yarda da ni ne ya gaya mun, da Allah ban ci amanarsa ba. Akwai su da yawa, ni na san su, kuma duk mai saurara na ya san yan ɗariƙan da suke da wannan aƙida, amma ba su ga yadda a gaya ma amawa ba. To idan ka je ka ɗauko ka watsa ma malam am.
To kun ji fa, kun ji gashi na cikin Jawahirul Ma'ani. Eh, sai an ɓoye ake yi. To Allah ya sa mu dace. Ga wani na ga yayi kira.
Wanda na yadda.
Eh, ga namba nan na ga an sa. To wannan amsa kenan zuwa ga Baba Nura. Eh, na ga wani ya sa yanzu za mu gani. To Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, an wani lafiya, ya gida, ya iyali?
Alhamdulillah, ya wajen?
Alhamdulillah Sheikh, ya jiki kuma?
To alhamdulillah, da sauƙi.
Masha Allah. Ai, wato malam, wato shi wannan bawan Allah, ko in ce wannan
Baba Nura.
Tsoho na cikin ɗariƙar Tijjaniya, Nura Aurjara. Yana da matsala, ko matsalar shi ita ce
Ƙiyayya ga ahlus sunna, ƙiyayya ga sunna, sannan kuma asali muna gani an ce ya taso ne daga ƙiyayya ga Malam Jafar. So dole ne duk wani abu da ya shafi ahlus sunna ko ya shafi Malam Triumph, zaka ga abin ya haukata shi, yana sa shi yana fito da ƙiyayya da baƙin ciki da yake da shi a tattare da ahlus sunna. Saboda ai idan baka manta ba, akwai wani lokaci da ya taɓa ma Malam Jafar wannan sharrin.
Wato gaskiya Malam Rabi, kana da dabarar canza topic.
Na'am.
A yanzu fa akan kaga kana da dabarar canza topic. Hawa Malam Rabi, kuma ni za a yi wa wayo. Ana yin magana ne akan tauhidin su fa. Kaji inda shi yake siffantuwa da kamar shine Allah din ma.
Eh to ai wato abin da ya sa bai iya tsayawa akan iya tauhidin ba har ya saka zagi a ciki.
To okay. Kai, to shikenan, ina jin ka dai, ina jin ka.
Yawa, to wannan zagin da ya saka a ciki, yana jin baƙin ciki lokacin da su Malam Triumph suka yi tsayin daka akan dole sai ya fito, sai an kama shi ya zo ya tabbatar da maganar da ya faɗa akan Malam Jafar. To tunda ka san ƙarya yayi, to da ke ƙarya yayi, ya je ya tabbatar da cewa shi maƙaryaci ne, tantirin maƙaryaci ne, masharranci. Shine aka ce to tunda baka tabbatar da wannan abin da ka faɗa akan wannan bawan Allah ba da Allah ya karɓi rayuwar shi, sai ka fito ka ba iyalin shi haƙuri da ɗaliban shi da masoyan shi, sai ka fito. To fito wanda ya yi, ya zo yana ba da haƙurin ma yana kwana-kwana baya so ya bayar, aka mar tsawa, ya ga idanuwa sun tsaya a kan shi, shine ya fito wannan ba da haƙurin. To wannan abun yana ci mishi rai, don haka idan ya zo ya tsaya a wannan kwamiti na shura, maimakon ya faɗi abin da ya shafi wannan abun, sai ya zarce har yanzu ya shigo maganar tauhidi. To ka ko maganar tauhidi, yanzu gashi tauhidi malam ka riga ka karanto mana menene tauhidi a Tijjaniya. To kowa duk wani ahlus sunna yanzu ya yarda cewa sun fi mu tauhidi, in dai wannan ne tauhidin nasu, to mu daman ba ma ciki, ba ruwan mu da shi.
A gaskiya A sun fi mu.
Su je su riƙe tauhidin. Yawwa.
A sun fi mu.
Su riƙe tauhidin su, mu daman mun san tauhidin mu daban, tauhidin su daban. Yanda manzon Allah mu daban sallallahu alaihi wasallam, nasu ma daban. Haka tauhidin su daban, namu daban, Allah su daban, Allah mu daban, addinin mu daban, addinin su daban. Yawwa, saboda idan sun yadda, da a ce sun yadda addinin musulunci shine addinin su, annabin mu shine annabin su, Allah mu shine Allah su, ba za su taɓa haɗa kai da mutane a cutar da sunnan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Nura Aujara, mun yadda kun fi mu tauhidi, inda irin wannan da tauhidin ku riƙe kayan ku, mu kuma mu da namu.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi malam. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ga wani yana kira. Ga wani yana kira. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam wa rahmatullah.
Na barka dai dan uwa, da wa muke magana?
Eh malam, kana magana da Abban Hanif.
To malam Abban Hanif, muna jin ka.
Yawwa malam, dai abin da an fara cewa Allah ya saka ma da alkhairi.
Kuma Allah ya saka muku.
Yawwa, amma malam ina son ka dan Allah.
To kai ma Allah da ka so dan shi ya so ka kai ma.
tsayawa da kake akan tauhidi.
Kai ma Allah da ka so dan shi shi ma iso ka.
Amin, amin. Amin amin malam.
Na gode.
Amma yawwa ma malam, dai muna addu'an dai marasa lafiya na gida da na asibiti Allah ba su lafiya.
Akwai wanda ba su da lafiya ne?
Kuma masu ƙwarai ƙwarai kan su, ai ka san malam akwai marasa lafiya waɗanda dai sai dai addu'a ne kawai malam. Kaga kaman wannan, amin amin, kaga kaman wannan dai malam, sai ka yi tunanin kaga tsoho ya tsoho dai haka, sai ka ga sashen ƙwaya ne ko kuma a'a tsaban cutan hassada ne, sai ka ga sama menene malam.
To Allah ya ba su lafiya.
Wallahi to ka duba fa wannan.
To Allah dai ya ba da lafiyar da kace.
Amin amin.
A kana ji malam?
Eh.
Kaga kaman yadda ka faɗa ko a karatun baya, ai su kaman yadda suke koya tauhidin su na cewa kowa Allah ne. Ai ba sa fitowa su faɗa, su ɗan Tijjani ba sa fitowa, sai su ɓuya su kulle ƙofa kamar yadda su faɗa a Jawahirul Ma'ani. Shi Shehu Tijjani ya faɗa. Sai su je su ɓuya su rinƙa faɗi, amma sauran amai am dai haka sai a rinƙa ɓoye musu saboda kar kafircin nasu ya fito fili. To amma gashi a hankali a hankali suna ta fito da abin, suna ta fito da abin. In ba haka ba kawai ka zo irin wannan abin mai zage-zagen shi kawai, Allah dai ya kare dai.
Amin.
Amma wannan dai Allah ya ba shi lafiya malam, kawai addu'an da mu mai kenan, Allah ya shirye shi kuma shirin addinin musulunci. Malam ayi haƙuri, abin mai zagin shi ya je ya karata da kayan shi.
Eh, gaskiya ne, ai ba za a rama zagi ba dama. Mun gode. To zan tashi jama'a, zan tashi. Zan tashi. Zan tashi, duk wanda zai kira ya kirawo yanzu. In ba haka ba yanzu zan tashi. Duk wanda zai kirawo ya kirawo yanzu. Eh, zan tashi. Duk wanda zai kira ya kirawo yanzu, zan tashi jama'a. Duk wanda zai kirawo ya kirawo yanzu, zan tashi bi iznillahi ta'ala. Yanzu zan tashi jama'a. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.